Da alamu hatsarin Adam Zango makircin makiya ne, cewar Murja. Yaron da ya zagi uwarsa ya tada hankulan mutane. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu fa rikici ya aike, domin kuwa Murja Ibrahim Kunya ta yi alawade da abin da ya faru da Adam A. Zango, sannan kuma ta jajanta, ta yi alhini, kuma ta yi addu'an Allah tsare na gaba. To sai dai a halin yanzu fa ba a nan gizo ke saƙar ba, ko kuma mu ce tsuguda ba ta ƙare ba. Domin according to abubuwan da Murja Ibrahim Kunya ta bayyana, ta bayyana cewa akwai sharrin maƙiya da kuma hassada da kuma makircin da aka shirya Adam A. Zango saboda wannan hatsari da zai yi. Lallai Murja a maganganun ta bayyana cewa duk wani celebrity na Arewa ya kamata daga kan Adam A. Zango ya tsaya a haka. Kar ka kuskura an gayyace ka show ka gaya musu ran da zaka taso, kuma ka faɗi lokacin da ka taso, saboda za a iya haɗa baki a kashe ka. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Shin a ƙasa mutum zai je gurin show ɗin da aka gayyace shi? Ba wanda ya sani, amma ni dai na ce zan zo gurin show ɗin da aka gayyace ni in na yi niyyar zuwa kenan. So dan Allah dan Annabi, celebrities ɗin mu, dan Allah mu dinka kiyayewa, mu san darajar kanmu. Menene mota? Adamu ya fi ƙarfin mota, zai iya bada kyautar mota wallahi in ana bayarwa, ban da yanayin rayuwa da ake ta sa shi a gaba, yau kaza yau kaza ake cin mai, sai dai Allah ya kare shi. Saboda mu ko a yaya Adamu yake, wallahi muna ƙaunarsa, ba za mu daina ƙaunarsa ba. Ko me za a yi mana sai dai a yi mana. Kawai ni fans ɗinsa ce, babu ruwa na in wani kaza ya zo kaza kuza. Kuma har gobe ko da a ce ni zan riƙe shugaban ƙasar gabaki ɗaya Afirka, Adam Zango a gaba na yake, saboda shi na gani yana yi, na sanin shi. Dan Allah mu rinka kiyayewa, ba sai kun je da motar ku ba. In an gayyace ku show kawai, ko uban wane ne, ku je za ku zo. A ina za ku zo ba a sani ba, kawai ku dai za ku zo. Ko ma menene Allah zai kawo muku shi da sauƙi, dan Allah. Duk wani mai ƙaunar Adam A Zango kawai ka taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Adam Zango kawai yana buƙatar addu'ar ku, shine wannan. Sabida ni ban taɓa tunanin ma haka haka accident ɗin ya ta'azzara ba, ban taɓa tunani ba wallahi tallahi. To Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah kuma ya tashi kafaɗinka, Allah kuma ya kiyaye gaba. Dan Allah dan Annabi, artist ɗinmu, ba wai dan ba ku da shi ba, ba wai dan kaza ba, dan wani abu, dan Allah ku dinka kiyayewa tafiyar zuga a mota, ko kuma a gayyace ku guri ku ɗebi mota ku tafi, wai ku kuna da motoci ko wani kaza ko kaza. An san kun fi ƙarfinta. In je kun kai, wallahi kun fi ƙarfin mota, wallahi kun fi ƙarfinta. In kana da ita, in ma baka da ita, mutum ba ubansa ba, ba ubansa ba ne ya sai maka. Dan Allah dan Annabi ku rinka kiyaye kanku. Wani irin tashin hankali ne wannan? Adam Zango ya yi accident jiya, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da wannan daman nake so na yi wata magana zuwa ga gabaki ɗaya celebrities ɗin Arewa, saboda wannan ita ce hanya mafi sauƙi da aka ɗauka wajen durƙusar da mutanen mu celebrities ɗin na Arewa. Na farko, idan kai popular ne, ba sai ka ce kana da mota ba, ka fi ƙarfinta. Idan aka gayyace mu show ko wani kaza, mutum kirin kirin, to zan zo da motata ko kuma zan sa a kawo ni ko kaza. Kana tunanin idan a motar ka ne babu abin da za a iya haɗa masa top? Ana samun wani mai gwabtiri din ko wani abu, aka ɗauki manyan kuɗi aka bashi, aka ce gashi nan ya zo daidai guri kaza, gashi nan yana daidai kaza, ka hauro. Yana haurowa za ku yi mugun karo. Wane eh, an gayyace ka show kawai, to ba damuwa, ina ne? Gari kaza ne, zan zo. A'a, mu tafi tare. A'a, kaza, a'a, kawai ni dai ku je, zan zo tunda kun gayyace ni. A ƙasa zan taho, a keke zan taho, a mashin zan taho, a jirgi zan taho, amma dai a je.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine yaron da ya zagi uwarsa ya tada hankulan mutane. A halin yanzu dai wani sabon fitinanne, ko kuma ce tsinannen yaro da ya bayyana a shafukan sada zumunta, musamman ma na TikTok, shine yake karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka je na zagin uwarsa yana tsine mata albarka. Lalle wannan yaro abun da ya yi babu wanda mai hankali ko kuma a tarihi wanda ya taɓa yin irin wannan abu. Shi dai wannan yaro ya ce uwarsa bata kyauta mai ba saboda ta bar shi yana gararan ba a gari, sannan kuma bayi da halin da zai samu abinci da sauransu. Saboda haka yana tsine mata albarka, kuma yana roƙon Allah da shi da ita duk ya sa su a wuta. To wannan hakan ne fa ya jawo hankalin mutane, inda mutane da dama wannan yaro ya ƙure musu hadda, domin kuwa ba a taɓa tsammanin ɗan adam zai yi irin wannan abu ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
In
Allah ya yarda, in dai Allah ya sa da ni da uwata duka a wuta zamu dawama. Allah ya sa da ni da uwata duk a wuta zamu dawama, da ni da uwata. Allah ya sa ki ji dan kutumar ubanki da kika haife ni na zo nan. Na zo nan sai karɓar wahala nake, abincin da zan ci ma ba samu nake ba to.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da na yi karo da bidiyo na wannan yaron, na shiga cikin shafinsa, kuma ire-iren abubuwan da na same shi yana aikatawa kenan. Kullum cikin yin bidiyo yake yana zagin mahaifiyarsa, yana tsine mata albarka, yana la'antarta. Wanda da kansa ya yi bidiyo ya ce mahaifiyarta sama zina ta ta haife shi. Wanda ko da wannan abin da ya faɗa gaskiya ne ko akasin haka, to mu dai a wajenmu baƙon al'amari ne, kuma ni dai ban taɓa gani ba. Na ga mutane iri-iri a cikin social media, da masu nuna tsiraicinsu, da masu batsa a cikin live, da masu zage-zagen iyayen juna da sauransu. Amma dai na ce na taɓa ga wanda ya taɓa ga kyamara da kansa ya zagi mahaifiyarsa, ya tsine mata, ya la'ance ta, baƙon al'amari ne a wajena. Hasali ma duk lalacewar mutum a media, in aka taɓa mahaifiyarsa sai ka ga ya fito yana kumfar baki. Na sani zamani ya lalace, kuma zamani ya taɓarɓare, kuma alamomin tashin alkiyama da dama sun bayyana. Amma dai a nan kusa wallahi ban yi tunanin an zo wannan gabar ba. Kai, rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Amma abin da zai baka mamaki, a cikin comment section din na bidiyon da yake yi, baligan mutane masu hankali, masu kamala, sai zaginsa suke, su ma suna masa zagi na 'yan tasha. Wai kare ne ya maka haushi, kai ma sai ka bi shi ka masa haushi, duka kun taru kun zama karnuka. Abin da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan rayuwar shine bijirewa Allah da manzo. Ga shari'ar da addinin Musulunci ya shimfiɗa, ga abin da manzo ya karɓo daga wajen Allah ya kawo, amma ba ma son bi. Mun fi so mu ba abin da ya mana daɗi ko kuma san ranmu, abin da zuciyarmu ta ɗarsu da shi, shi muke aikatawa. Kai, duk wanda Allah ya jarabce shi da irin waɗannan 'ya'yan, kai ka san watakila ka tafka wata ɓarna ko wata ta'asa a cikin rayuwarka. Yana da kyau iyaye maza da mata su kula akan 'ya'yayensu, suwa za su aura. Ki kula da mijin da za ki aura, ka kula da matar da za ka aura, domin wata tsinuwa ma da la'anta da bakin da yake kanta, ko wani tsinuwa da la'anta da bakin da yake kansa, to dole in ka zo ka yi aure ka kasa bin haƙƙi da ƙa'ida na shari'a, ku dinga haifo irin waɗannan 'ya'ya, wanda muna fata Ubangiji Allah shirye shi, Allah sa ya gane. Ni dai ban san wani wa'azi da zan yi wa yaran nan ba dan yayi nisa, amma yana da kyau ya gane abin da yake yi kuskure ne kuma halaka ne. Kuma Allah ya kare al'umma da samun ire-iren wannan gurɓatattun yara. Allah ya kare mu daga wuta da kuma azabarsa, ya kuma kare zuriyar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muku ba a jima ba, wallahi naga ubana yana cin uwata, wallahi ga kan ido na na gani. A titi bai auro uwata ba, ya zo ya suka haife ni. Wallahi akan titi ya auro ta, tana tafiya karuwa ce nan, uwata ya auro ta, wallahi akan titi ya auro ta. Idan ba ka ba, Allah in zama pieces.
Kai, tun da nake TikTok, na rantsi da Allah, tun da nake TikTok ban taɓa ganin asalin tsinannu irin iyayen yaran nan ba. Ka duba fa abin da yake a gabansa suke abu kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, dan Allah, akwai wanda zai iya rufe account ɗin yaron nan, dan Allah ya rufe account ɗin yaron nan. Ni tun da nake TikTok ban taɓa ganin waɗanda tsinuwan Allah take sauka musu irin waɗannan ba. Shi yasa na rantse muku da girman Allah ko shawaran manzon Allah shi ya kamata kawai ka bi, wallahi shine tsira. Ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. Kar ka ga tambadaddiya, alkabisina lil khabisat, ta je ta auri irin ta, ka auri irin kamala. In yar sharholiya ce, bar ta kawai. In ta tuba, kai ta mata addu'a, inda abin da zaka taimaka mata, ka taimaka mata da shi. Amma na rantse da Allah, kai da ta zo gidanka, wannan gubar wallahi sai ya shafe ka, wallahi sai ya shafe ka, sai ya shafi 'ya'yanka. Za ta yi istibra'in, ta yi wankan, ta yi wa, amma na rantse da Allah guban nan tana nan. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya rufa mana asiri.